Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na 9. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku dinga danna mana like domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Oyoyo amarya, oyoyo amarya. Maman Amal, mun same ku lafiya? Maman Amal ta karɓi jakar amarya ta ce, "Muna nan lafiya. In gaya miki, mun yi sabuwar makociya a gidan nan, tun da ta zo ba ta fitowa." Amarya ta ce, "Ba ta fitowa kuma? Yo ko Maman Abba ai tana ɗan leƙowa a gaisa." Maman James! Amarya ta fara kwalawa Mama James kira. Ai bata dawo daga church ba. Anti Siddiqa, Anti Siddiqa, ina matan gidan nan ne wai? Amarya, irin matan nan ne da suke da yawar magana, gashi ba sa iya magana a hankali. Akwai ta da faran-faran da mutane, dan kaf gidan ita ke shiri da kowa. Tunda ta zo gidan ko faɗa kuka yi ba ruwanta, idan ta fita ta ganka za ta gaishe ka. Aminatu ta fara kiran matar Aminu. Tun bata buɗe ƙofar ta ba, ta bi ta karaɗe 'yan gidan da kira. Ta je biki can garinsu kuma an yi rasuwa, shi yasa bata dawo da wuri ba. Dan kusan sati 2 ta yi a can Dambam. Anti Saddiqa, mun yi sabuwar mata a gidan nan amma a ce ba a yi introducing ba, ta faɗa tana son burge Siddiqa don Rakiya mace ce da take matuƙar son karatu, amma gidansu ba a bari. Kafin ta zana jarrabawar WAEC aka mata aure, mijin bai bari ta zana ba. To Rakiya, aiki ake jira dama. To bari in sauke Ihsan na fito sai na mata magana. Idan Maman James ta dawo sai a yi meeting. Ta buɗe ɗakinta ta shiga, Maman Amal na biye da ita tana harin idan aka buɗe jaka tafi kowa samun tsaraba. Dama amarya akwai kyauta, in dai ta yi tafiya ko na kwana 2 ne sai ta zo da tsaraba. Balle idan ta je biki ta dawo, kaf matan gidan sai ta ba su cincin ɗin biki. Bi na cikin ɗaki tana tunanin me za ta dafa aka buga mata ƙofa. Ita fa 'yan gidan nan sun ishe ta. They are so nosy. Yes. Ta haɗe rai ganin wata guntuwar mata da ba za ta wuce sa'ar cousin ɗinta Yumna ba, tana mata murmushi. Makociya, barkanmu da safiya. Dama na ce an jima muna da meeting na matan gidan nan. Ok, sannu fa, aka ce ba kya fita. Wannan zafin ai sai ki dinga ɗan leƙowa waje. Bi ta sake cewa ok, ta kulle ƙofar ta. Can bayan kamar minti 30 aka zo aka buga ƙofar wai ta fito meeting. Tun ɗazu take ta jin maganganu sama-sama, musamman muryar matan nan da ta zo ɗazu, nata ya fi na kowa. Ta saka baƙin abaya akan short gown ɗinta ta fito. Duka matan gidan kaf ɗinsu sun fito, kowacce ta tsaya ana kuskus. Ta san fuskar wasu da suka zo gaishe ta farkon zuwanta, sauran ukun bata san su ba. A cikin su duka wacce take tunanin za ta girme ta Siddiƙa ce. Don ko Mama James kallon wacce wahala ya tsufar take mata, amma ko za ta girme ta ba zai fi da shekara 1 ba. Assalamu alaikum, amarya ta buɗe meeting da sallama. Kun san yanayin halin rayuwa, dukkanmu mun zo ne daga wajaje daban-daban, amma Allah ya haɗa mu zaman gida ɗaya. Don haka dole ne a yi zumunci saboda haƙƙin maƙotaka. Maman Amal ta ce, "Haka ne fa, wasu ma da a Abuja suke, da rayuwa ta juya suka tsinci kansu a nan." Bi ta yi wa Maman Amal wani kallo. To kamar yadda muka saba, idan an yi baƙuwa a gidan ana haɗuwa a yi introducing kuma a faɗi abubuwan da ake na haɗin kai a cikin gidan. Amarya ta kalli Siddiƙa ta ce, "Anti Siddiƙa, ke ce babba, ki fara." Siddiƙa ta ce, "Sunana Omotara Siddiƙa, ni Yoruba ce amma a Kano aka haife ni, ina koyarwa a nan State University." Ta kalli Bi ta ce, "I am a TCC mother, don haka a sa mu a addu'a." Mama James ta ce, "Sunana Nkechi, mu mutanen Imo State ne. Amma a Jos na girma kafin na haɗu da Oscar. I dey sell food a cikin university. Ina da yara James da Ifi." Maman Abba ce ta yi bayani tana magana a ɗan tsorace. Ta ce sunanta Halimatu, ita da mijinta mutanen Dass ne. Yaranta biyu, Abba da Amira. Sai Maman Amal ta fara nata bayanin. Da farko dai sunana Saliha Maman Amal. Mijina lecturer ne a university. Ni 'yar Ganjuwa ce amma a Potiskum na girma. Habibu na kuma ɗan Potiskum ne. Ina da yarinya ɗaya Amal, kuma akwai baby mai zuwa. Ta yi wani murmushi. Siddiƙa ta girgiza kai. Maman Amal dai akwai shirme. Amarya ta yi nata bayanin, su 'yan Damban ne, mijinta kuma direban babban mota ne. Tana da 'ya Fatima da suke kira Ihsan. Sai Amina ta yi tata bayanin, ta ce su 'yan Misau ne, sai kallo ya koma kan B. Sunana B Bilkisu, ta gyara da sauri don ba ta so wani ya fahimci ko ita ɗin wace ce. I'm from. Ganin sun zuba mata ido sai ta danne ta koma Hausa. Ni 'yar Maiduguri ce amma mun zauna a Abuja. Tana faɗin Abuja, Mama James da Mama Amal suka kalli juna suna ƙyafƙyafta ido. Mijinki ma ɗan Maiduguri ne? Amarya ta tambaya. No, Zaria. Ganin Bi ta yi shiru ba ta yi maganar ko tana da yara ba, sai Maman Amal ta tambaye ta. Kina da yara? Suna wajen iyayena, ta amsa a taƙaice. Mama Amal ta sake ba wa Mama James wani signal. Ta tabbata dai karayar arziki ta dawo da sunan, tunda yaransu ma ba za su iya riƙe su ba. Amarya ta yi bayanin dokokin gidan. Na farko akwai girmamawa tsakanin juna.
Ba a gaba a gidan. Na biyu, mazansu ba sa zaman tsakar gida, don haka tsakar gida zuwa ta baya inda ake shanya da ɗiban ruwa nasu ne. Suna iya fitowa su saka tabarma a sha iska. Na uku, ana haɗa ₦200 duk wata da shi ake ba wa almajirin da ke musu sharar compound ɗin zuwa waje, yake kuma kai musu shara bola. Idan akwai mai son yin aika, idan yana nan zai je mata. Sannan mazansu na haɗa kuɗin wuta duk wata. Maganar wuta kuma rabawa ake, idan aka ba su na dare a sati sai a koma a ba su na rana na sati. Bi ta zaro ido, kenan ba yanzu aka fara rashin wuta ba, haka za a yi ta fama. Aka gama mitin, Bi ta koma ɗakinta, can kuma duk aka sake buga mata ƙofa. Amarya ce ta miƙa mata abu a baƙin leda. Bi ta bi ledar da kallo, bata karɓa ba. Cincin ne, tsarabar biki. No, ki bar shi, ba kyau mai da hannun kyauta. Amarya ta faɗa tana murmushi. Ita kallon ƙasƙanci da Bi ke binta da shi bai dame ta ba. Bi ta dai sa hannu ta karɓa. Wai yau BL Said ce ke karɓan abu a hannun maƙota. Ko a Abuja ba ta karɓan abun maƙota. Ko a sallah akwai wata neighbor ɗinsu Hajiya Nawwara mai shegen son raba nama da abinci duk sallah. Da an kawo Nani Asabe ta sani mai gadi za ta bawa, ba sai ta shigo da shi ciki ba. Ita fa rayuwarta take, ba ruwanta da maƙota ko wani zumunci. Yunwa dai na gasa ta, don haka ta ɗauko cincin ɗin ta fara ci. Ta ɗau ruwan leda ta kora, don kuwa Adam ya daina siyo ruwan gora. Da ta ga ba sarki sai Allah, ta tashi ta shiga kicin ta fara duba abubuwan da Adam ya siyo. Zuwa ƙarfe 5 ta samu ta gama abincin, idanunta sun yi ja, ga wahala ga zafin da kicin ɗin ya haɗa. Hatta cikin ɗakin sai da ya ɗau zafi, ga babu wuta. Ta gama ta watsa ruwa tana yi wa Adam da Labiba Allah ya isa da wannan wahalar da suka saka ta. Da ta ɗan huta ɗakin ya daina zafi sai ta ɗauko abincin ta fara ci. Gishiri ya yi yawa, ta girgiza kai tana ci tana kora ruwa. Da Adam ya dawo ya leƙa kicin ɗin ya ga ta yi girki sai ya ji daɗi a ransa. Tunda ya fita ruwa kawai ya sha. Ya ɗau plate ya zubo abincin ya dawo ɗaki ya zauna. Yana kai loma ɗaya bakinsa ya ji gishiri. Subhanallahi ya furta a ransa, ya daure ya ci gaba da ci. Bayan gishiri ya yi yawa, jollof ɗin kanta duk mai kuma kamar wani waje ya dahu wani waje bai dahu ba. Ba sabon abu ba ne, ya sani Bi bata iya girki ba, amma tsakani da Allah ko shi zai dafa shinkafar da tafi wannan. Sai da ya gama cinye abincin ya sha ruwa ya ce, Bilkisu, gishiri ya yi yawa a abincin nan, kuma ki rage saka mai a abinci. Sai da ka gama cinyewa zaka fara wani gishiri ya yi yawa? Da ka ji gishiri ya yi yawa me yasa ka cinye abincin? Na faɗa saboda gaba ne, gaba ka riƙa girkawa da kanka. Allah ya baki haƙuri. Ya tashi ya shiga banɗaki don ya watsa ruwa. Yana shiga ya ga ba ruwa. Gaskiya suna buƙatar roban ajiye ruwa, amma kicin ɗin ya yi ƙarami ba zai ɗauki babban roba ba. Kawai zai sayi babba ya ajiye a ƙofar ɗakin su. Idan ya cika da ruwa zai riƙa yi musu kwana 2 ai.